Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Ta ya ma je sanar da uwar jam'iyyar PDP bayan shi dan adawa da doka da umarnin PDP yake yi?
Yanzu mai girma shugaban ƙasa, wannan shine sakamakon abin da za a zo a saka wa talakan da ya fito ya tsaya a rana ya fito ya zaɓe ka.
'Yan uwana 'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, ya kamata mu tuna ni'imar da Allah ya yi mana.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kase ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a wannan rana ya rantsar da sabbin ministocinsa waɗanda za su taimaka masa wajen kama aiki bayan rarraba musu kowanne ma'aikatar da zai fara aiki domin tunkara ƙalubalen da ke fuskantar Najeriya. To sai dai ɗaya daga cikin ministocin da ya saba rantsuwa a wannan rana, wato tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike, ya bayyana cewa kasancewarsa ministan Abuja a yanzu ya ci alwashin dawo da Abuja yadda take a baya, kuma duk wanda ya san yayi gini ko wani abu ba bisa ka'ida ba, to lallai za a dawo da shi ya fuskanci hukunci tare da mai da Abuja yadda take. To sai dai a daidai lokacin da yake waɗannan kalamai, 'ya'yan jam'iyyar PDP na zarginsa da cewa yayi gaban kansa ne wajen mika kansa a gwamnatin haɗaka da gwamnatin APC da suke ganin ba da yawunsu ba a matsayinsu na 'ya'yan jam'iyyar PDP, kamar yadda Honorable Sharu Garba Umar Gwammaja ke bayyanawa.
Ta ya ma je sanar da uwar jam'iyyar PDP bayan shi dan adawa da doka da umarnin PDP yake yi, wanda bai ma yadda ya zaɓi jam'iyyar PDP ba? Jam'iyyar PDP ma da ta samu nasara a jihar zuwa ya haɗa kai da APC. To irin wannan mutumin ka ɗauko ka ba minista Abuja, kai ka san an turo shi ne zo ya ɓanna. Kuma Abuja ka taɓa an ɗauko wani ba ɗan arewa ka bashi minista Abuja ba? Abuja gari ne na arewa kuma senta ce ta Najeriya, zuciyar Najeriya ce. Sai ka duba wanda ya goge ya san harkoki sannan zaka bashi minista Abuja. Yau ka ɗauko ɗan ka ce ka bashi minista Abuja, wanda shi saboda wani ɗan arewa ya zama shugaban ƙasa shi yasa ya zo yaƙi Atiku Abubakar. To ina son tabbatar wa mutane cewa abin da zai yi Abuja kenan, inda yake gidajen mutane. To kuma mu muna ga al'umma cewa jami'ar PDP da yadda Allah zai ba mu nasara, mu ma kotu za mu dawo lokacin shi ma zai gane cewa nasarar PDP shine nasara, saboda nasarar PDP mu ba ɓangaranci, Najeriya za mu yi aiki, mun yarda Najeriya ɗaya ne, mu abu ɗaya za mu yi.
Honorable Sharu Garba Umar Gwammaja kenan na jam'iyyar PDP. To anan kuma wasu rahotanni ne ke bayyana cewa biyo bayan ganawa da aka yi da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da kuma takwaransa na jam'iyyar PDP Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar. Bayan sun gama wancan zama, rahotanni sun bayyana cewa kuma sun shigo da ɗaya takwaran nasu Peter Obi, mutumin da ya yi takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party. Rahotanni sun tabbatar da cewa gana wannan da alaka da cewa suna fata cewa hukuncin da za a yanke a shari'ar kotun karɓar ƙorafe-ƙorafe akwai yiwuwar a iya sake zaɓe na shugaban ƙasa ko kuma sake zaɓe a wasu sassa. To matuƙar dai hakan ta tabbata, to za su haɗe kansu ne domin yaƙar jam'iyyar APC. Idan kuma hakan bata yi ba, kamar yadda rahoton ke bayyanawa, za su haɗe kansu ne domin yaƙar jam'iyyar APC a zaɓen 2027. To sai dai wannan na zuwa ne a gabar da al'ummar Najeriya ke ci gaba da kokawa dangane da matsalar da suke fuskanta ta rayuwa, wanda ke biyowa sakamakon janye tallafi da kuma ƙarin kuɗin mai da gwamnatin tarayya ta yi, wanda ta sa al'ummar Najeriya yin kuka da idanu. Injiniya Hussaini Aliyu Kabuga ya shigo da wannan korafi shi ma, inda yake kira ga gwamnatin ta sassauta.
Yanzu mai girma shugaban ƙasa, wannan shine sakamakon abin da za a zo a saka wa talakan da ya fito ya tsaya a rana ya fito ya zaɓe ka. Yanzu mai girma shugaban ƙasa, haka kawai an zuba ido an ƙyale 'yan kasuwan nan sai lallasa wa mutane aya suke a hannu, an zuba wa 'yan kasuwar abincin nan abin da suka ga dama suke yi. Yau an wayi gari alaji mutane suna ji suna gani suke barin iyalansu suke guduwa, cutar yunwa tana kashe ƙananan yara. Yanzu mai girma shugaban ƙasa, menene amfanin mulki a dinga irin wannan rayuwar? Yanzu saboda Allah da Annabi, mai girma shugaban ƙasa, Allah ya azurta mana ƙasar nan, Allah ya mana arziki ta kowane fanni, amma a zauna ana zuba ido wasu tsirarin mutane suna gasa wa mutane aya a hannu. Yanzu mai girma shugaban ƙasa, tunda har Allah ya azurta mana ƙasa, kawai.
A ƙyale talaka ya mori arzikin da Ubangiji ya shimfiɗa masa a doron ƙasa.
Amma ba gwamnatin ta fara fito da tsarukan na tirela 180 ga kowace jiha ba da kuma kuɗaɗe na biliyan 5 ga kowace jiha domin dai rage raɗaɗi?
Mu ba mu ganta ba Alhaji, ana biki a gidan su o'o ya ce in gani a ƙasa. Mu babu wani abin da muka fito muka gani. Ba da tallafi ba shi ba ne. Idan ka ba mu yau, gobe wa zai ba mu? In ka ba mu jibi, gata wane ne zai ba mu? A ƙyale talaka, yana da ikon da zai ci shinkafa gida, yana da ikon da zai ci ta waje. Yanzu a rayuwar nan, saboda an tace demokuraɗiyya, an hana talaka ya rayuwa yadda ya kamata, a ce dole abincin da zaka ci sai an fito an zaba maka. Mu ba mu ce muna neman telan ko wata mathematics ba. Shinkafar ta gida ma duk rashin kyanta, a ƙyale talaka mana ya siya a farashi mai sauƙi. Wannan wace iriyar rayuwa ce? Saboda haka da wannan nake gaya wa mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, idan aka tashi magana ba da wannan tallafi shinkafa, maimakon a ce za a raba ta kyauta a harkar jam'iyya, gara a siyarwa da talaka a farashi mai sauƙi, ko Allah zai taimake mu waɗannan 'yan kasuwa Allah ya mana maganin su.
Injiniya Hussaini Aliyu Kabuga kenan na jam'iyyar NNPP. To sai dai waɗannan kalaman nasa na zuwa ne a gabar da muka jiyo Habibu Indabawa mai yangu-yangu na Kwankwasiya. Ya zo da kalaman cewa wajibi ne 'yan Kwankwasiya su gode wa Allah bisa ni'imar da ya yi musu na samun gwamnan Kano.
Kira ga 'yan uwana 'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, ya kamata mu tuna ni'imar da Allah ya yi mana. Mutumin da 'yan jam'iyyar APC su suke da federal gamma suka ce ba za mu ci zaɓe ba, suka ce in mun ci zaɓe ƙuri'a ɗaya aka zaɓe su ita za su kwaci zaɓe. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, bayan Allah nan bacin an yi zaɓe mun ka da su an faɗa mun ci zaɓe, suka ce ba za a ba mu certificate ba. Aka ɗauko certificate aka ba mu, suka ringa poster suna nuna cewa certificate ɗin nan ma yana da abu na alamun cewar stamp ɗinsa ba na gaskiya ba ne ba. Allah ya tabbatar na gaskiya ne. Bayan Allah nan suka ce ba za a rantsar da mu ba, aka rantsar da mu. Yau wanda Allah ya yi wa wannan shine zaka zo ma suna firgita ka, suna saka tunani ai zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shawo wallahi sai yayi kujera so kala za a yi musu magana ce.
Amma su waye suka fara firgita ku?
Ba wai magana firgita ba ce, ni'imar da Allah ya yi mana nake tuna ƴan uwana ƴan Kwankwasiya, addu'ar da muka yi Allah ya kawo mu ita za mu ci gaba da yi. Allah ya riko da hannun Injiniya Abba Kabir Yusuf, aikace aikacen alkhairi da ya ɗauko zai wa al'ummar jihar Kano, Allah ya bashi ikon saukewa. Amma Injiniya Abba Kabir Yusuf zai huɗu, zai ƙara yin huɗu, takwas kenan, kuma Kwankwasiya za ta zama wani bamuli a jihar Kano, za a zama dangayi. Mulki ya zo kenan, hayata hayata sun tafi bai bai ƴan gantujiya ta Allah ba ta ku ba.
Anya kuwa hakan za ta tabbata duba da inda aka fara samun farrago tsakanin mabiya a yanzu haka?
To annan ban sani ba, ai ta magana ta yan adawa za su iya muku lumboto a cikin ku su bata muku lamarin ku, amma ni na tabbatar.
Anya an gano fa waɗanda suke ta waɗancan maganganu ba duk fa su ma 'yan Kwankwasiya.
Tsaya ka ci, ita Kwankwasiya wani family ce, duk mutumin da ka jera a rigido to ka dubi tattala, bana tunanin dan Kwankwasiya ne, amma dan Kwankwasiya baya rigima cikin gida, baya bata dan uwansa dan Kwankwasiya. Magana muke mu Allah ya ba mu mulki, muna cikin gwamnati, muna cikin nishaɗi da jin daɗi, al'umma jihar Kano suna alfahari da mu.
Habibu Indabawa mai yangu-yangu na Kwankwasiya. Shi ma dai Rabi mai ruwa Lakoya na jam'iyyar NNPP din ya shigo ne na godiya ga gwamnatin Kano bisa ayyukan raya ƙasa da ya ce gwamnatin ta fara malalawa cikin kwanaki kaɗan.
Murna ne da farin ciki da irin abubuwan da suke faruwa a jihar Kano na ci gaba da gwamnatin jihar Kano, gwamnatin Abba Kabiru Dan Yusufa ta kawo mana abubuwa ga su nan, kamar abin da muka faɗa cewar mutane su fito su zaɓi wannan gwamnati akan abin da za ta yi na alheri. Mun gaya musu gwamnatin nan za ta yi auren zaurawa, mun gaya musu gwamnatin nan za ta haɓaka lafiya, mun gaya musu gwamnatin nan za ta ɗebi ɗalibai ta tura su ƙasashen waje don su je su koyo ilimi su zo su ciyar da jihar Kano gaba. Wannan abun shine makasudin mu tsayawa tsayin daka da muka yi akan wannan gwagwarmaya.
A dukkanin abubuwan da ka lissafa, wanne aka fara da shi?
An fara da lafiya. Idan ka je asibitin Hasiya Bayero saboda jin daɗi sai ka yi murna, saboda abu ne gashi nan a zahiri, ba wai labari za a
An ce fa fenti kawai aka yi sake wa asibiti.
To bai fi wanda ya sai ba, wanda ya fenti ai ya fi wanda ya sai da gurin gaba ɗaya ma. Saboda haka muna yi wa Allah godiya. Da wannan muke mika saƙon ta'aziyya ga dagacin garinmu na Lakwaya, Alhaji Ado Dan Barugun. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mar, Allah ya yafe mashi. Muna mika ta'aziyya ga Alhaji Barau mai unguwa na Santa Gabas, dan uwa ga wannan mamaci. Muna mika ta'aziyyar mu ga Alhaji Sani, muna mika ta'aziyyar mu ga 'ya'ya ga wannan bawan Allah. Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mar, Allah ya yafe mai, ya ba mu gudunmawa iri-iri. Duk ran da muka je muka gaishe shi, abin da yake gaya mana, Allah ya kawo ci gaba a Lakwaya, Allah ya kawo wanda zai ciyar da Lakwaya gaba. To wannan shine haka ake son shugaba. Kuma kab Lakwaya, kab ƙasar Lakwaya, duk wani ɗan Lakwaya ya san mutumin nan mai kishin garinsa ne, mai kishin talakansa ne. Saboda haka muke mai addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mar, Allah ya yafe mai. Iyayenmu da suka rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta masu.
Rabiu Mai Ruwa Lakwaye kenan na jam'iyyar NNPP mai mulkin jiha. Shi ma dai Badamasi Ɗorayi ya shigo ne yana kira ga ɗan majalisar tarayya na Dawakin Tofa, Rimin Gado da Tofa da ya abin da ya kamata a waɗannan yankuna.
Yau siyasar nan da take faruwa a cikin jihar Kano, Allah ka haɗa mu da waɗanda suke ƙaunar mu ba waɗanda muke ƙauna ba. Yanzu idan kai duba da za ka ga cewa lokacin da ɗan gidan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fito takara, ni na karaɗa gidajen rediyo, alhalin Joban nan ban je gurinsa ba, bai taɓa gani na ba, na yadda da imani Joba zai fito ya taimaki al'umma. To jiya na shiga gari na cikin Rimin Gado Local Government, garin Bambara cikin Takaratsa, ina tabbatar maka da cewa Joba ya kamata ka fito ka taimaki al'umma yankin nan bisa yanda suka fito suka jajirce suka tabbatar da cewa sai da ka kakure aka. Wallahi azimu jan, ina tabbatar maka da cewa da ka Ɗorayi na ɗauki kuɗin mota na ba mutum sama da mutum 50 suka tafi suka zaɓi mai gidan mu Sanata Barau Jibrin. Na ce in kun je kakku ɗan gidan Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To ya kamata Joba a ce bisa yanda wa'annan 'yan gari suka yi ma halarci, to ya kamata rabon taki a ce har yanzu baka je rabon taki ba a garin nan. An ji ka shiru tsakanin Dawakin Tofa da Rimin Gado, musamman gari na Rimin Gado. Yanzu idan ka duba za ga wannan matashin yaro, ina tabbatar maka da cewa shine yake jajircewa akan harkar matasa, wani rabul Adamu Habibu Rimin Gado. Ina tabbatar maka da cewa wannan matashi ya jajirce akan harkar Kwankwasiya, shine shugaban Kwankwasiya na mazaɓar Takaratsa. Ina tabbatar maka da cewa duk wani haɗin kai da ka sani wannan matashi ya jajirce, dan haka dole ka fito takarar ciyama bisa local government ɗin mu ta Rimin Gado. Ba mu ga wani matashi wanda yake jajircewa akan harkar al'umma ba irin ka.
Amma Badamasi Ɗorayi yana ƙaramar hukumar Gwale, ya bar ɗan ƙaramar hukumar Rimin Gado su fito su bayyana wanda yake musu.
Na gaya maka cewa mu Rimin Gado garin kakanninmu ne, dole mu yi alfahari da shi. Duk wanda muka ga zai kama na ƙasa a Rimin Gado, dole mu yi ƙoƙari mu haska mai girma Abba Kabiru su. Idan ka ɗauka tun daga Takaratsa abin da ya kai Rimin Gado har Shewa, ina tabbatar maka da cewa wannan hanya Joba kai alƙawari zaka yi ta. To ya kamata a ce ka fito ka taimaki al'umma, wannan hanya ka yi ta. Bisa yanda na je na ga wannan matashi wani Rabul Adam Habibu ya tara matasa yana gaya musu cewa Joba zai zo ya aikin nan, Abba Kabiru su zai zo ya aikin nan, yana taɗa kan yan Kwankwasiya. To wannan matashi dole ka fito takarar ciyaman a cikin local government ɗin Rimin Gado, bisa yanda za mu samu aikace aikace na harkar wutar ne. Yanzu fa a garin mu fa, ni garin mu fa babu wutar NEPA cikin garin Bambara. Cikin garin Bambara, ina tabbatar ma Bambara babu wutar NEPA. To ya kamata mu kawo wannan gari ɗauki, mu gaya Abba Kabiru su a taimaki 'yan wannan gari. Muna fitar da ƙuri'a masu rinjaye, amma an ban mu a ci baya.
Badamasi Ɗorayi kenan na jam'iyyar APC. To sai dai daga yankin Kano ta Kudu kuwa, a yau ne Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya yi wani aiki na bajimta, inda ya ɗauki ɗalibai mutum 100 a kwalejoji masu zaman kansu a wannan yanki na Kano ta Kudu, inda ya ba wa ɗalibai 100 tallafi, daga cikinsu kuma maza 50, mata 50. Har ma yayin bayar da wannan tallafi muka jiyo Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila na jawabi.
Wato mun kaddamar da ɗalibai ne guda 100, muka ba su takardunsu na shiga makarantu na lafiya guda biyar da muka zaɓa na kuɗi daga yankin Kano ta Kudu. A mazaɓunmu 171 muka yi tsari, kowace mazaɓa akalla za mu ɗauki mutum ɗaya wanda zai je makarantar lafiya ta kuɗi ya yi karatu cikin shekara 3. In ya dawo ya zo ya amfanar da wannan yanki nasu, musamman harkar nursing, harkar ungozoma, harkar community health. Su ne muka zaɓa muka biya a makarantun. Shine abin da muka zo muka yi, muka ba su takardunsu na wanda makaranta sun ɗauke su, muka ba su ATM wanda dukkanin wata kuma a tsawon lokacin da za su ɗauka za a ringa ba su 10,000 10,000. Sanda duk na karɓi allowance na da albashi a ran nan, to za su karɓi su ma ₦10,000 su za ta shiga aljihunsu. Kuma kowanne yaro mun biya masa kimanin ₦500,000 zuwa 570,000. A yanzu haka mun biya kuɗi naira miliyan 40 da kusan bakwai na yaran gaba ɗaya domin zuwa su ci gaba da wannan.
Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila kenan dangane da tallafi da ya bawa ɗaliban lafiya a yankin Kano ta Kudu, wanda kuma a kammala jawabin nasa ke da wuya muka jiyo Jibrin Nasarawan Kuki, ɗaya daga cikin ɗaliban da suka amfana da wannan tagomashi na sanatan yankin Kano ta Kudu.
Ina cike da farin ciki wanda ba zan iya misalta shi ba, domin na gama makaranta shekaru da dama a baya, amma babu damar motsawa gaba domin cigaba da karatu. Ga da buri, ina da buri sosai na yin karatu a fannin lafiya, musamman na duba da lalacewar al'amuran lafiya yake a kankarar mu. Amma sai gashi cikin ikon Allah, Allah ya kawo wannan bawan Allah mai tausayin talaka. Yanzu ne muka kama sun mu gane asalin muhimmanci ko kuma ma'anar demokaradiyya. Sai ga a cikin wannan katafaren fili da ya bamu mun samu wannan dama ta cigaba da karatu. Gaskiya na cika da farin ciki kamar zan yi hawaye a lokacin da na ji wannan dama ta samu. Ina kuma godiya da Ubangiji Allah ya ɗaukaka wannan mutumi, wannan bawan Allah, Allah ya karo masa ci gaba.
Jibrin Nasarawan Kuki kenan, ɗaya daga cikin ɗalibai da suka amfana da tallafin bangon gabas Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila. Wala Allah irin waɗannan ayyukan alkhairi ne ta sa Salisu Ado Kwado garzayewa wannan fili tare da yaba Suleiman Abdulrahman Kawu.
Sumaila cewa dama sun san za a rina, domin mai kamar zuwa dama kan aika.
Mai girma Kawu Sumaila, babu abin da zamu ce da kai a yankin Kano ta Kudu, mu dai sai dai san barka da fatan Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai amfani, tunda wakilin namu burinsa iga dan talaka yana cikin annashawa da kuma jin daɗi. To daman shi talaka ne a gabansa, bawan Allah nan ai ya daɗe ina so ya samu sanata domin ɗan talaka ya share masa kukansa. Domin fa a wannan karan fa ya riga da ya share mana kukanmu. Mai girma Kawu Sumaila, mu dai koke ne na 'yan yankin Kano ta Kudu, wallahi su ne maka fatan alkhairi. Babu abin da zamu ce daga tunda ba taɓa sanata wanda iji kan 'yan yankin Kano ta Kudu ba, kai ba ma Kano ta Kudu ba, kai ka karɓo jihar Kano gaba ɗaya. Mai girma da Kawu Sumaila, Allah ihi maka albarka, Allah ya ji kan magabatanka. Mai girma Kawu Sumaila, babu abin da zamu ce da kai a yankin kudancin Kano, mu ka biya mana komai, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ai kamar Rayan Honorable Kabiru Alhassan ne, mai girma Turakin Rano, babu abin da zamu ce da kai a yankin Rano, Kibiya da Bunkure. Ka zo ka kai dan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Rano, ka ba su aikace aikace, kai mana komai a yankin Rano, sannan ka zo ka ga wakilce mu a yankin Rano, Kibiya da Bunkure. Babu abin da zamu ce da kai, ka ba mu ruwan sha, ka ba mu wutar lantarki, ka ba mana makarantu, ka gina mana masallatai, ka yi rabon babura, ka yi rabon motoci, ka yi rabon injin ban ruwa, ka yi rabon keken ɗinki. Mai girma Turakin Rano, mu dai a yankin Rano, Kibiya da Bunkure ba mu da korafi, mun ji daɗi a kuma wallahi babu abin da zamu ce da kai mu a yankin Rano sai dai fatan alkhairi, Allah ya sa ka gama lafiya. Mai girma Turakin Rano, ai kamar Honorable Abubakar Usman Yarima ne, mutumin ya tiritiri da yan jam'iyya fa. Mai girma injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso da kai da Abba Kabiru Yusuf da kuma dubutin sa Kwamar Aminu Abdulsalamu, dan darajar manzo Muhammadu Rasulullahi, waiwaye wannan bawan Allah fa. Mutumin nan fa yana tiritiri da yan jam'iyya tun a baya, yana wahalta jam'iyyar nan. Ya kamata ku san matsayin da aka dubi wannan bawan Allah, ya cancanta ba dukkan mukaman da aka ba zai iya riƙe shi, tunda ina kula da yan jam'iyya. Mutumin nan ya ba mu ruwan sha, ya ba mu burtsatse a yankin Rano, Kibiyar da Bunkure. Ya ce duk wanda ba shi da lafiya a yankin Rano, Kibiyar da Bunkure, kai da kudancin Kano ma gaba ɗaya, a je a caji lafiyarsa a asibitin Rano. Mutumin nan ɗaliban BUK da Bayero University BUK suka zo su suka kawo kokensu na ce sun samu ƙarin kuɗin karatu, ice a je a samu dubutin su, a je a samu Abba Isa, a zo a rubuta a kawo masa takardar. A mutumin da ya buɗe ofishi na ce koken al'umma a yankin karamar hukumar Kibiya, ya zo ya buɗe ofis na koken al'umma ne, wanda in ya samu lokuta da lokaci aka kirawo shi zai zauna a wannan ofis, ji koke koken ka, dukkan abin da yake faruwa, ya share maka kukanka. Mai girma injiniya Abba Kabiru su da kai da Kwamar Aminu Salam da mai girma injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso, wannan bawan Allah ku yi da gaske ku tare abin da yake gabansa, domin wannan bawan Allah ina taimakon yan yankin Rano, Kibiya da Bunkure. Babu abin da zamu ce da shi sai dai san barka.
Salisu Ado Kwaɗa kenan daga yankin Kano ta Kudu. To sai dai daga jam'iyyar PDP kuwa, Hajiya Uwa Bunkure ce ta jam'iyyar, wacce take a matsayin shugabar mata ta wannan karamar hukuma, wacce muka ji wata tana godiya ga ɗan majalisar na tarayya na wannan yanki, Honorable Kabiru Alhassan Rurum, bisa tallafi da yake musu.
Mune wa shugabanmu, jagoranmu, Honorable Alhassan Rurum godiya saboda baya bambanci, ya haɗa kowa da kowa, ina tafiya da shi tare. Ba abin da za mu ce da wannan bawan Allah sai dai mu ce Allah ya daɗa kawo kujerar da tafi wannan. Muna nan 100% da shi. In Allah ya yarda wata ran shi ne gwamnan Kano. Kuma muna nan muna daɗa jajircewa akan tafiyarsa. Ba abin da za mu ce da shi da Hafizu. Hafizu ma ina ɗan majalisa, shi ma ine mana iyakacin ƙoƙarinsa. Saboda haka yanzu da ni da matan da nake jagora na PDP muna miƙa godiya da wannan abubuwa da ike mana, tunda ike bai ware kowa da kowa ba, kuma muna masa fatan alheri. Ni a matsayina na shugaban yan PDP da yan APC da yan PDP mun yi dace domin bai raga kowa ba. Samun ka mun fito sarari, ba abin da ba a yi da mu. Allah ya daɗa maka nasara, Allah ya daɗa ƙara ka, Ubangiji Allah ya sa ka fi haka.
Hajiya Uwa Bunkure kenan, woman leader ta jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Bunkure. Da sanyin safiyar yau ne kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe na gwamna a jihar Kano ta kammala karɓar shaidu da dukkanin wasu jawabai daga sassa na jam'iyyar NNPP da kuma APC, wanda tun bayan da aka yi zaɓe a nan jihar Kano, jam'iyyar APC ta ce bata yadda da wannan zaɓe ba, da haka ta garzaya wannan kotu tana kalubalantar nasarar da injiniya Abba Kabiru Yusuf ya samu, inda jam'iyyar APC take kalubalantar hukumar zaɓe ta ƙasa da kuma jam'iyyar NNPP, sai kuma shi kansa gwamnan Kano injiniya Abba Kabir Yusuf, inda take ganin kamata yayi a ce su ta ce ta ci wannan zaɓe. A wannan rana dai lauyan hukumar zaɓe ta ƙasa reshen jihar Kano Emmanuel Osayomi ya tabbatar da cewa ya kammala dukkanin bayar da wasu shaidu da zai bayar. Shi ma dai lauyan jam'iyyar NNPP John Olusola Bayashiya mai mukamin SAN ya bayyana kotu cewa ya kammala shigar da shaidunsa, yayin da shi ma lauyan injiniya Abba Kabir Yusuf gwamnan Kano Adeboyega Awomolo SAN ya bayyana kotu cewa ya kammala shigar da shaidunsa. A da haka ne kotun ta tabbatar.
Tabbatarwa da dukkanin kowane ɓangarori cewa ta gama sauraron shaidu, illa iyaka nan da wani lokaci za ta kira su ta sanar da su ranar da za ta yanke hukunci. Jim kaɗan bayan fitowa daga kotun ne ɗaya daga cikin lauyoyin jam'iyyar APC, Barista Abdul Fage, ya yi jawabi.
Abubuwa ne kusan uku dama hujjojinmu na shigar da ƙara. Na farko, akwai magana cewa hukumar zaɓen gaba ɗaya ma bai kamata da fact da shi ɗan takararsu, wato gwamnan Kano a yanzu, bai kamata ma ya zama cikakken ɗan takara ba, saboda baya cikin rijistar da suka tura wa hukumar zaɓe. Kasancewar doka ta buƙaci, musamman sashe na 77, cewa duk jam'iyya ya zama wajibi ta tura rijistar ta hukumar zaɓe kwana 30 kan ta gabatar da zaɓe na fidda gwani, wanda kuma rijistar da suka tura hukumar zaɓe ba sunan shi a ciki. Muka gabatar wa kotu wannan rijistar kuma ta tabbata ba sunan, saboda rijista ce wadda INEC ta bamu ita bayan ta yi hatimi cewa ingantacciya ce daga wajensu. Bangaren su iya ƙoƙarin da suka yi, sun kawo wata rijistar ne daga baya, suna cewa sun ƙara turawa hukumar zaɓe wata rijista wadda suka kai ta a April na wannan shekarar, wanda kuma dokar ga abin da ta ce. Na farko kenan. Na biyu kuma, nambar katin da take jikin wannan fom ɗin da muka gabatar wa kotu nashi da ya cike lokacin takara ya bambanta matuƙa da nambar da take cikin wannan sabuwar rijistar da suka tura. Kaga dalili na uku kenan. Sannan abu kusan na biyu dangane da ground ɗinmu shine magana ballot papers, cewa ba sa hannu, ba stamfi, kuma babu date yawanci da aka zaɓi jam'iyyar NPP da ita. Kuma mun gabatar wa kotu wa'annan ballot papers ɗin, wato ƙuri'un kusan 100,000.
Barista Abdul Fage kenan, lauyan jam'iyyar APC. Shi ma dai lauyan jam'iyyar NNPP, Barista Bashir Yusuf Tudun Wuzurci, ya yi nasa jawabin.
Yau ne aka sa domin kowane ɓari ya yi abin da muke ce ma yankan hanzari da Hausa, wato adoption of final written addresses. Kuma alhamdulillah, alhamdulillah, muna gode wa Allah kullum domin kamar yadda kuka gani mun iya tabbatarwa a gaban kotu cewa duka bayanai da kuma allegations da kirkire-kirkire da su wayanda suka yi kara suka yi, ba wanda suka iya zuwa gaban kotu suka tabbatar. Shi kuma idan baka iya zuwa kotu ka tabbatar da allegation din da kake a gaban kotu ba, ba yadda za a yi kotu ta tabbatar maka da abin da kake nema. Don haka abin da muka roƙi kotu shine ta kori wannan petitions din nasu, kuma muna tabbatarwa da izinin Allah wannan kotun za ta kori wannan petition din, har ma in Allah da ta sa su biya ramko na ɓata lokaci da suka yi wa su wayanda suka yi ƙara. Domin kamar yadda kuka gani da kuma duk bayanan da kuka ji, babu komai a ciki face abin da muke ce ma academic exercise ko kuma wasa ƙwaƙwalwa.
Barista Bashir Yusuf Tudun Wuzurci kenan, lauyan jam'iyyar NNPP. To sai dai cikin 'yan kwanakin da suka gabata ne ɗaya daga cikin masu shari'a a kotun sauran ƙorafe-ƙorafe na majalisar jiha da kuma majalisar tarayya ta yi ƙorafi cewa akwai ɗaya daga cikin lauyoyin jam'iyyu a nan Kano mai mukamin SAN ya yi ƙoƙarin bayar da rashawa a tsarin tafiyar shari'ar, inda ta yi ƙorafi kan wannan batu. To a wannan rana ƙungiyoyin sa kai sun yi zanga-zangar nuna rashin jin daɗin su dangane da wancan batu, inda suka bayyana cewa ba su amince da cin hanci da rashawa a jihar Kano ba. Kuma wannan zanga-zanga ta wakana ne ƙarƙashin jagorancin Comrade Ibrahim Waiya, har ma daga nan suka wuce gidan gwamnan Kano, kuma daga bisani Injiniya Abba Kabir Yusuf ya karɓe su ya wasu jawabai.
Kuka zo wannan gida domin ku ba mu takarda ta ƙorafe-ƙorafe wacce kuke ganin ya kamata mu je mu danka wa shugaban ƙasar Najeriya kuma kwamandan rundunar sojojin Najeriya, His Excellency Bola Ahmed Tinubu GCN. Wannan taro da kuka yi, muna so mu gode muku a maimakon kaina da gwamnatin jihar Kano, domin ya nuna irin dattaku, irin sanin ya kamata, irin sanin cewa Kano fa gida ne na masu aƙida. Kano gari ne wanda yake ba su yarda da cin hanci da rashawa ba. Kano gari ne na addini, Kano gari ne na mutane masu ci gaban jiha kuma masu son ci gaba da zaman lafiya a Najeriya. Daga yadda muka ga kun taho, kun zo har wannan gida, babu mutum ɗaya mai makami a wannan guri. Kuka kuka kawo na kun ji cewa makiya demokradiyya a Najeriya, musamman a jihar Kano, wanda sun fito sun fara ƙoƙarin lalata alƙalai a wannan jiha ta. Wata alƙaliya a jihar Kano ta fito ta yi magana akan cewa wasu manyan lauyoyi suna so su bata cin hanci. Alƙaliya da ta tona asirin waɗannan mutane, Allah ya mata albarka. Kamar yadda kuka danka wannan amana da wannan takarda a hannunmu, domin kun yarda cewa wannan takarda kun ba da ita a hannun ɗan amanar ku.
Zan yi tattaki daga Kano zuwa Abuja in je har gida in ga shugaban ƙasar Najeriya mai girma Bola Ahmed Tinubu. Idan ya ga wannan takarda, in Allah ya yarda zai magance matsalolin da kuka rubuta.
Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf kenan. To sai dai nan gane da nuna rashin jin daɗi da al'ummar jihar Kano ke yi, su ma dai 'yan jam'iyyar NNPP irin su Shamsu Kura wakilin talaka ya fito da irin waɗannan kalamai na nuna rashin jin daɗi.
Saboda irin abubuwa da suka faru da maganganu da alkalai suka yi akan cewa ana neman a yi abin da bai kamata ba a harkar tribunal, shi yasa al'ummar jihar Kano suka fito domin su nuna fushinsu akan wannan abu da alƙaliya ta faɗa. Saboda me? Gwamnatin jihar Kano gwamnati ta al'umma, kuma gwamnati da al'umma suka gamsu cewa ta zo domin ta yi ribabin ɗin jihar Kano a irin firgici da gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ta sa ta wajen taɓarɓara harkar koyo da koyarwa da wajen kassara 'ya'yan jihar Kano waɗanda suka gama makarantu, wanda tsoho gwamnatin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ta biya ɗaliban nan, a maimakon ta biya su ƙarasa su kiliyarin su shiga kam. A sanadiyar haka ɗalibai sama da dubu da wani abu ba su samu sun shiga kan ba saboda shekarunsu sun wuce. Rashin kishi 'yan jihar Kano da kuma rashin kulawa da kuma ganin cewa ba gwamnatinsa ce ta yi ba, program ne na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya sa Malam Audu Ganduje ya ƙi yi sponsor ɗin ɗaliban nan su je su kiliyar ɗin takardunsu. Kuma yanzu haka zalika al'ummar Kano sun ga cewa gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta zo tana dawo da Kano cikin hayyacinta cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. To don me al'ummar Kano yanzu za su yarda musu sakiyar da ba ruwa? Wannan tsarin da suke ɗauka ba tsari ne wanda zai kai jihar Kano tudun mun tsira ba. Abin da ya sa al'ummar jihar Kano ba za su yarda su saki jiki ba.
Shamsu Kura wakilin talaka kenan na jam'iyyar NNPP, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Jain da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.